بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ke kashewa kuma yake rayawa. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya yi mu musulmai kuma ya yi mana wata falala akan falala, ya yi mu a cikin waɗanda suke a mabiya Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah Maɗaukaki ya yi mu cikin ma'abota sunna. Wannan falala daga Allah ce, ba wani ƙoƙarinmu ba ne, haka ma ba wata dabara ce daga gare mu ba. A'a, Allah Maɗaukaki shi yake bayar da falala ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Muna gode wa Allah, muna ƙara gode masa. A lallai haƙiƙa tauhidi shine asalin asillai. Tauhidi shine asalin asillai. Annabawan Allah da Allah yake aikowa su isar da wahayi, su koyar da addini, su yaƙi duhun kafirci da jahilci da munafurci da dukkan wani abu wanda yake cin karo da abin da Allah Maɗaukaki ya umarce su su isar da shi. To Allah Maɗaukaki ya labarta mana a cikin Alƙur'ani, a cikin ayoyi mabambanta, Allah Maɗaukaki yana bayyana mana cewa asalin tushe na da'awar annabawa shine kira zuwa ga tauhidi da kuma gargaɗi daga shirka. Allah Maɗaukaki yana cewa a cikin Suratul Nahli aya ta 2, Allah Maɗaukaki ya ce, yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Allah Maɗaukaki ya ce yana sassaukar da mala'iku, a tare da su akwai wahayin da Allah Maɗaukaki yake bayarwa a kawo shi zuwa ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Allah Maɗaukaki cikin ganin damarsa yana bayar da manzanci, yana bayar da annabta, ba wai Aikin mutum ba ne da naciyar shi a ibada da kyawawan ɗabi'u, ko kuma ba wai takara ake fitowa a zama annabi ba ko kuma a zama manzo ba. A'a, Allah Maɗaukaki yana bayarwa ne. Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah Maɗaukaki shi yake zaɓe da kansa, shi yake zaɓe ibayar da manzanci, ibayar da isar da saƙo. To Allah Maɗaukaki ya ce abin da Allah ya ce su yi shine an anziru. Abinda Allah ya ɗora musu shine ku yi gargaɗi, ku yi gargaɗi, ku gaya wa mutane cewa la ilaha illa ana, babu wani abun bauta bisa cancanta sai ni, in ji Allah. Kenan dukkan wani abun bauta da suka riƙe, komai girmansa, komai mutuncinsa, komai ƙimarsa, in dai wani Allah za a kira shi, in dai wani Allah za a kira shi, to yana ƙasa da Allah. Wanda yake ba Allah ba, to bai cancanci bauta ba. Babu wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai. Saboda mahimmancin tauhidi ne Allah Maɗaukaki yake cewa fa'alam annahu la ilaha illa Allah, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Allah Maɗaukaki ya ce ka sani ko kuma ka nemi sani cewa lalle babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma ka nemi gafarar Allah. Idan aka tashi neman gafarawa za a nema? Gafarar Allah ake nema. Kenan tauhidi yana da matuƙar mahimmanci, saboda shine ginshiki wanda ibada, wanda gabaki ɗayan ibada ta bawa ainihin take tsayuwa a kai. Idan aka rasa tauhidi, ko da mutum ya yi sallah, ko da ya yi azumi, ko da ya yi zakka, ko da ya yi aikin haji, ko da ya yi dukkan wani aikin da'a, amma sai ya rasa la ilaha illallah, sai bai tabbatar da wannan kalma ta la ilaha illallah ba a ƙudurce da kuma a faɗe da kuma aikace ba. Idan ya kasance yana shirka, yana yi wa Allah tarayya a cikin bauta, to wannan wanda yake yin shirkar nan, Allah Maɗaukaki ya riga ya faɗa, ya ce wanda yake shirka Allah Maɗaukaki baya gafarta masa, Allah baya yafe masa idan ya mutu yana shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka, to Allah baya yafewa. Allah Maɗaukaki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa, Allah baya yafewa ga duk wanda ya mutu alhalin yana yi wa Allah tarayya, bai tuba ba daga wannan tarayya din, bai tuba ba daga hada Allah da wani a cikin bauta, to Allah baya yafewa ga wannan mushriki din. Amma Allah ya ce abin da yake ƙasa da shirka, laifin da bai kai nauyin shirka ba, to Allah Maɗaukaki yana gafarta shi ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Kenan duk inda aka ambaci tauhidi sannan aka ambaci shirka, dole ne mutum ya bayar da attention ɗinsa, dole ne mutum ya mayar da hankalinsa ya ji me za a faɗa. Ita shirka ita ce sarrafa ɗaya daga cikin nau'uka na ibada ga wani Allah, sarrafa ɗaya daga cikin nau'uka na ibada ga wani Allah. Daga cikin nau'uka na ibada akwai istighfarin nan da muka ambata a cikin wannan aya. Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ka sani cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma ka nemi gafarar Allah zunubanka. Kenan idan ka tashi neman gafara, a wurin wa za ka nemi gafara? Allah kaɗai, shi kaɗai za ka kaɗaita da neman gafara. Ba za ka ce wani ya gafarta maka ba, ba za ka ce wani shehi Ya gafarta maka ba. Ba za ka ce wani salihin bawa ya gafarta maka ba. Kai, ba za ka ce wani mala'ika ya gafarta maka ba. Kai, ba za ka ce annabi ya gafarta maka ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah Maɗaukaki ya ce, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfira Allahu lahum. Allah Maɗaukaki yana magana akan munafukai cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai nema musu gafara ko kuma ya kame bakinsa ya ƙi nema musu gafara, kai ko da ma ya nema musu gafara so 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Wannan aya ta tabbatar mana cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wurin Allah ike neman gafara. Sa'an nan kuma idan akwai wani wanda i cancanci nemawa gafara, to Allah ne yake neman gafararsa ga wannan bawa. Wannan yana nuna maka cewa a dukkan abin da yake haƙƙi ne na Allah, to Allah ne kaɗai yake ɓanta da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hurumi, yana da ƙima, yana da mutunci mafi ƙololuwa a idan dukkan wani musulmi. Kai, mutum ba musulmi ba ne har sai in ya mutunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ba musulmi ba ne in dai yana naƙasta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ba musulmi ba ne in bai yarda da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba na kaɗaita Allah da bauta da kuma bijirewa shirka. Mutum ba musulmi ba ne. Kenan ina daga cikin mutunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin kambama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai iyakarsa, shine mutum ya bauta wa Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Saboda me? Sa Abu Jahal da sa Abu Lahab da sauran arna kidahumai sun ƙi karɓar la ilaha illallah, sai kai Allah ya datar da kai ka karɓi la ilaha illallah. Yanzu karɓar la ilaha illallah nan da kai ta cewa fa ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah, wannan mutunta manzan Allah ka yi sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan ka zo a za ka nemi agaji a cikin abin da babu wanda ke iya agazawa sai Allah, shi ma agajin Allah kaɗai za ka nema. Mutum ya shiga cikin wani matsatsi, ko kuma ya shiga ga hatsarin mota na yana dumfarowa, ko kuma yana ganin jirgi yana so ya ambaliya, ko kuma abu makamancin haka, ko kuma gidaje suna ninnitsewa. Mutum da ya shiga cikin halin kakanikayi, wa zai kira? Allah maɗaukaki shi kaɗai zaka kira a wannan lokacin. Allah maɗaukaki ya ce, "Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Ku tuna a lokacin da kuke neman agajin Allah mahaliccinku, sai ya karɓa muku. Kenan idan ka zo neman agaji, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka nemi agajinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da bakinsa bai ce idan kun tashi cikin matsatsi ku nemi agajina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce idan kun tashi cikin halin kakanikayi ku nemi agajina ba. Haka ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su kasance suna yin haka ba, ridwanullahi alaihim. Kenan a lokacin da mutum ya shiga tsanani, Allah madaukake ce, "Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard." Wane ne wannan wanda yake amsawa al-muttar, wanda ya shiga cikin matsi, wanda ya shiga cikin hali na matsi, in ya daga hannu wa yake kira? Allah yake kira. Ai ko kafirai asalin mushrikai na farko, Allah ya ce, "Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun." Allah maɗaukaki ya ce idan suka shiga cikin jirgin ruwa, suka ji tsoron kifewa a cikin kwale-kwale, suna mantawa da kowa da kowa da kowa. Allah maɗaukaki ya ce fa idza, Allah maɗaukaki yake cewa, Allah maɗaukaki yana cewa, subhanallah, falamma najjahum ila albarri idahum yushrikun. Allah maɗaukaki yana cewa idan suka shiga cikin kwale-kwale, suka ji tsoron nitsewa, suka ji tsoron nitsewa a ruwa, sai su riƙa kiran Allah suna mai tsarkake masa addini. Sai Allah Maɗaukaki ya kira addu'a a nan da sunan addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a'u huwal ibada, ai addu'a, roƙo, ita ce ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, hadisi ne ingantacce. Allah Maɗaukaki yana cewa falamma najjakum ila albarri a'radtum. Allah Maɗaukaki ya ce idan a lokacin da Allah Maɗaukaki ya kuɓutar da ku zuwa ga tudu, Allah Maɗaukaki ya tseratar da ku, ba ku nitse a ruwa ba, sai ku koma ku juya baya. Shine idahum yushrikun, sai su koma kuma da baya suna yin shirka, suna kiran wani Allah. Kenan hadda mushrikai na farko sun san cewa idan an shiga cikin matsi ba a kiran kowa sai Allah shi kadai. To haka ma mushrikai na wannan zamani su ma sun san haka, to amma sai dai suna inkarin haka ne ta hanyar da a cikin zuciyarsu sun san cewa hakan shine daidai, kuma sun san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. Dukkan wani wanda suke bauta mawa koma bayan Allah, to wannan bautar bauta ce ta ƙarya. Allah Maɗaukaki shine kaɗai wanda ya cancanci a bautata masa, kuma shine wanda an bauta masa an yi bauta ta gaskiya. Daga cikin nau'ukan ibada akwai al-isti'ana, neman taimako. Mutumin da yake neman taimako a cikin abin da babu wanda zai iya taimakawa sai Allah shi kadai, wannan ma ba zai nemi taimakon kowa ba sai Allah shi kadai. Idan mutum ya karkace daga neman taimakon Allah ya nemi taimakon wani Allah, to wannan mutumi ya yi shirka, ya aikata maguzanci. Allah Maɗaukaki yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Manufa, idan muka tashi yin ibada, yanzu ba sallah za mu yi ba muka tare a nan, to wa muke wannan sallar? Allah kaɗai muke wannan sallah. To haka shawaran ibadojin gabaki ɗaya, sai Allah madaukake ce wa iyyaka nasta'in, haka kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Kada wani ya shashantar da mutane ko kuma ya ƙoƙarin rafkanar da su. Kamar yanzu a ce da Allah na taimaka min da fiyotan ₦10. Ai ka san zai iya taimaka maka da fiyotan ₦10, kuma gashi yana jin ka a kusa da kai. Wannan ba shirka ba ce. Eh, wane taimaka min, kawo min wannan alƙur'anin, ko kuma wane ɗauko min Sahihul Bukhari. Wannan duka abu ne wanda wane zai iya yi, gashi nan yana da ikon yi. Allah ma ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Kenan a bambance tsakanin taimako wanda halittu za su iya yi da kuma taimako wanda Allah ne kaɗai yake iya yi. Kamar a taimake ka a fitar da kai daga cikin halin ƙaƙanikayi da kake ciki, a taimake ka a fitar da kai daga cikin halin talauci da kake ciki, a taimake ka a azurta ka da gida, a taimake ka a azurta ka dukkan wani abu wanda Allah madaukake yake yi. To wannan a wurin Allah zaka roƙa shi kadai, shi kadai zaka nemi taimako. Ya Allah ka taimaka mana, ya Allah ka taimaka mana wannan kayan ya ƙare kafin ya lalace. Wa zai yi wannan taimakon? Allah ne. Ya Allah ka taimaka min in kai gida kafin ruwan sama ya barke. Allah ne. Kaga a wannan lokacin ba za ka ce ya mala'ikawa ne ko kuma ya annabiwa ne ba. Ina fata an fahimta. Kenan idan da mutum zai ɗauki wannan nau'i na ibada ya juyar da ita zuwa ga wani Allah, to wannan mutumin ya aikata maguzanci, ya aikata mushrikanci. Misali mutum ya ce ya annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka ba mu tsari, an ce hanyar waje kaza ba ta da kyau, Wannan mutumin ya yi shirka, jama'a. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwance a kabarinsa, yana rayuwa ce alhayatul barzakhiyya, rayuwa ce wacce Allah Maɗaukaki ya ni'imta annabawa da manzanni. Su in suka shiga cikin kabari ba kamar shauran mutane suke ba. Akwai wata nau'i na rayuwa da Allah Maɗaukaki ya ba su. Suna da rai, amma rai ne na barzakh, ba sa fitowa su yi irin abin da mutane suke yi. Allah Maɗaukaki shi ya keɓance kansa da sanin irin wannan rayuwa, saboda ba a gaya mana ga yanda take ba, amma dai ba rayuwa ba ce irin ta duniya, rayuwa ce ta barzakh. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su annabawa Allah ya haramta wa ƙasa cin naman jikinsu. Annabawa in sun mutu ba sa kumbura, balantana su fashe, balantana tsutsotsi su ci naman jikinsu. Wannan kuma dukkanin annabawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma shine mafifici daga cikin annabawa da manzanni na Allah subhanahu wata'ala. Kenan a wannan lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ba a nema daga gare sa har da neman taimako. Wannan kalma da aka faɗa wallahi ba komai ba ne sai ya tabbatar da abin da annabawan Allah gabaki ɗaya milladun Nuhin alaihi salam suka tabbatar. Kuma an faɗe ta ne muƙabil wata sabga da aka fito da ita kwanan nan. An samu wasu mutane suka zo suka yi waƙa, suka ce, "Ka cece ni ya Annabi, ka taimake ni ya Annabi, ka bani ya Annabi, ka yi min kaza Annabi." To ita kuma da'awa ta annabta, yanda annabawa suka ɗora mutane a kai shine dukkan wani lafazi ko kuma dukkan wani aiki da ya saba wa abin da suka zo da shi, shine a tunkare shi, a yaƙi wannan. Saboda yaƙi da wannan yaƙi ne da kafirci, tabbatar da abin da ke saɓanin wannan kuma tabbatar da musulunci ne. Shi yasa Annabi Nuh alaihi salam da ya miƙe a cikin mutanensa, suna bautar mutanen kirki, suna bautar salihan bayi, sai ya ce a daina bauta musu, a bauta ma Allah shi kadai. Shi ne suka yi mai tawaye, suka yi mai zanga-zanga, suka ce, "Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wala Suwa'a wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra." Allah maɗaukaki ya ambaci jerin gwanan wasu ɗagutai da ake bautata mawa a cikin Suratul Tauba. Allah maɗaukaki ya ce, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal Masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun." Allah maɗaukaki ya ce wayannan ƙidahumai mushrikai sun riƙi malamansu da kuma masu bauta daga cikinsu, sun riƙe su ababen bauta koma bayan Allah. Idan suna neman abu sai su riƙa roƙa daga wajensu. Astaghfirullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara wannan ibada din ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ibada, ya ce sun kasance suna halasta muku abin da Allah ya haramta kuma ku halasta. Sun kasance suna haramta muku abin da Allah ya halasta kuma ku haramta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ita ce ibadar da suke yi. To Allah maɗaukaki da ya ambaci wannan wayannan wayanda suke dagutanci, sai Allah maɗaukaki kuma ya faɗa a cikin siyaki ɗaya, ya ce wal Masih ibn Maryam, sun riƙi al-Masih Isa alaihi salam daga cikin ulul azmi minar rusul, manzan Allah Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam, shi ma sun riƙe shi abun bauta a koma bayan Allah. Kenan da Allah maɗaukaki ya zo ya tsoratar daga shirkar masu riƙar malamansu da kuma masu bauta daga cikinsu koma bayan Allah, sai ya haɗa har da annabinsa Isa alaihi salam. Wane ne sai ya ce an yi su'ul adab ma'a nabiyillahi Isa, ma'a nabiyillahi Isa? Haka ma da aka zo aka ce ba za a bauta ma wane ba, ba za a bauta ma wane ba, sai aka ce ba za a bauta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan babu su'ul adab, babu su'ul adab a ciki, babu cewa wai an muna ladabi. Allah maɗaukaki yayi magana da mummunai yanda za su riƙa yin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna." Idan kuna so Annabi sallallahu alaihi wasallama idakace ku, ijira ku, kar ku ce da shi ra'ina.
Saboda ra'ina tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Na ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah, ashhadu an la ilaha illallah. Alhamdulillah. Allah maɗaukaki ya tarbiyantar da mummunai yanda za su riƙa magana da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce da su, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Allah maɗaukaki ya ce da mummunai idan suka tashi suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jira su a cikin karatu ne, yana karatu suna son ya jira su, ko a tafiya ne suna son ya jira su, to kar su ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ra'ina, saboda ra'ina tana da harshen damo, tana iya ɗaukar ma'anan ka jira mu, sa'annan kuma tana iya ɗaukar ma'anar wawa daga cikin mu. To sai Annabi Allah maɗaukaki ya hana mummunai faɗar ra'ina, sai dai ya ce da su in kun tashi ku ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama unzurna, ka jira mu, ka jira mu, unzurna. Kar ku ƙara magana, kar ku ƙara cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina, saboda za a samu daga cikin munafukai za su zo su ce mai ra'ina, kuma suna nufatar ainihin mugun nufi, su gaya su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da Allah maɗaukaki ya nuna wa musulmai usulubi da za su riƙa yin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya hana su cewa ra'ina, sai ya ce da su su ce unzurna. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin kariya ga tauhidi ya ce ga duk wani mai gida da yake da bawa, kada in ya tashi kiransa ya ce da shi abdi ko kuma amati, sai dai ya ce da shi ya waladi ko kuma ya gulami da makamantan haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana amfani da wancan lafazin, ya kawo lafazin da mutum zai ainihin yi amfani da shi. Haka shi karan kansa bawa, kada ya kira mai gidansa cewa rabbi, sai dai ya ce da shi sayyidi ko kuma maulaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kore wanda za a faɗa, sai ya nuna wa musulmai ga abin da za su faɗa. To yanzu wanda suke da'awar usulubi usulubi suke cewa da aka ce ba za a nemi taimakon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba, ko kuma da ibara wacce ta fi tayar da ƙura cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma neman taimakonsa. To wai sai aka ce babu usulubi a cikin wannan magana, ko kuma an munana ladabi a cikin wannan magana, har yanzu ana bin bashi. Wane ne zai zo ya isar da wannan gaskiyar a cikin usulubin da ya yardar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wane ne zai zo ya isar da wannan gaskiyar? Wane ne zai zo ya kalubalanci su Ali Nuhu da suka yi waƙa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimake su a cikin waƙa? Wane ne zai zo ya kalubalanci wannan aƙida ta bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya kauce ma wannan lafazin? Idan akwai, ga fili nan, ga mai doki nan.
An faɗa cewa annabawa idan suka zo suna tinkarar duk wata ɓarna su ambace ta da sunanta. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salam ya tsoratar da su daga bautar wa'annan da suka ce ba za su daina bauta ba. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani daga bautar Allata wal Uzza da shauransu. Shi yasa ake ta yayatawa, aka yi ta tada ƙura a cikin garin Makka cewa ga yaron nan yana zagin ababen bautanmu. A ina ake tabbatar da tauhidi kuma ba a tayar da ƙura? A ina ne? A ina ne za a zo a ce za a taɓa maka jarinka da ribarka da ababen da ka mallaka, kuma a ce ba za a ga ka harzuka ba? To a ina ne za a ce an taɓa tauhidi, an tallata shirka, kuma a ce masu da'awa a bisa turba ta annabta ba za su fito su miƙe su ce ba haka ba ne? Kenan abin da 'yan uslubi suke so shine wannan kalmomi da aka ambata na kafirci da maguzanci a bari a ci gaba da yaɗa su a tsakankanin musulmai. Kar a manta, daga cikin masu yaƙar wannan cewa ba yi usulubi mai kyau ba, akwai waɗanda suke ganin cewa ma kowa da komai Allah ne. Mu yanzu muka tashi karatu na tauhidi, muna cewa daga cikin halittu na Allah Maɗaukaki akwai sammai da ƙasai. Daga cikin alamomin da suke nuni akan cewa akwai Allah, akwai dare da yini. To wayannan da suke yaƙin mu akan usulubi, akwai daga cikin su wayanda suke cewa ma komai da komai da ka gani Allah ne. Fama thamma mawsulin wa ma thamma wasilu. Da wanda yayi wusuli da wanda aka yi wusuli zuwa gare shi, duka sun dunkule, sun cure, sun zama abu guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan kuma yake cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fi kanisatihi. Yake cewa da karen nan da kuke gani da aladen nan da kuke gani ba kowa ba ne, ai abun bautan mu ne. Sai ya tsage maka saboda ka gane wannan abun bautan yake nufi, ba wai wani shehinsa ba. Ya ce wa mallahu, Allahn karan kansa da kuke gani ba kowa ba ne illa rahibun fi kanisati, face reverend father ne a cikin cocinsa. To yanzu wayannan su ne za zo suna cewa dan an ce a daina shirka, a daina kiran wani Allah tare da Allah, ko da ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Mutum fa bai zama musulmi ba har sai in ya yarda cewa Allah Maɗaukaki bai yarda a bauta ma kowa ba daga cikin halittunsa, ko me girman wannan halittan, daga cikin mala'ika, ko da mala'ika Jibrilu ne, daga cikin annabawa, daga cikin mutane, ko da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda abin da da'awar da Allah ya ɗora ga manzanni da annabawa shine a tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, babu abin bauta a tare da shi, babu abin tarayya a tare da Allah. Allah shi kadai ake neman taimakonsa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautata mawa, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wannan shine abin da ya tada ƙura a cikin Najeriya. Wai suna cewa da aka ambaci sauran mutane aka ce har Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma aka ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ai wannan ai tauyewa ne. A'a, ba haka ba ne. Wannan ko ɗin da aka kawo, har yara ƙanana da suke yin gada zaka ji suna cewa ba gona ba ko Kano ne je ki dawo. Manufa ba gona da take nan da nan nake ganin ta ba, ai ko da Kano ne ma da tafi gona nisa, ki je ki dawo. Ina fata an fahimta. Kenan a Hausance ma, a Hausance wannan magana ta tafi daidai, babu wani kuskure. In ma dai wayanda suka faɗi wayannan maganganu ba su san wane ne Allah ba, ba su san wane ne manzon Allah ba, ballantana su san tauhidi, ko kuma ba su san harshe na Hausa ba. To kuma Allah Maɗaukaki ya faɗa cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Asali a cikin dukkan wani bata shine magana akan jahilci, har shirka ma asali akan ta shine jahilci. Jahilci, jahilci, yin magana ba bisa ilimi ba, yin magana akan jahilci, yin magana cikin addinin Allah da jahilci. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ce yana gaba da shirka, saboda mushriki ya jahilci Allah, shi yasa ya riki wani Allah abun bauta koma bayan Allah. Da a ce ya san Allah, to da ba zai bauta ma wani Allah ba. Inda muka yi daidai, Allah muke roƙo ya ba mu lada.
Kuma Allah Maɗaukaki ya tabbatar da mu akan da'awa ta annabawansa da manzanninsa, ya raba mu da tafarkoki na masu dakon kafirci da shirka da maguzanci a cikin al'umma. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.